Bayan ya ganta a kwance, sai so ya tabbatar cewa tana magana ko ta magana. Nan fa ya ɗaga hannunsa yake mata moving gefe da gefe. Yana mata hannun gefe da gefe, sai ya gane cewa eh, tana iya ganin komai da komai, amma jikinta baya iya motsi. Nan fa ya tabbatar cewa to wannan matar ya gane me ke nufi. Matsalar ta kenan, jikinta gaba ɗaya baya motsi kenan, sai dai idonta ne kaɗai ke iya magana, takan iya magana. In ya tambaye ta abu, za ta kifta sau biyu alamun no. Idan kuma tana so ta ce yes, za ta kifta idonta sau uku, shine yes take nufi kenan. Idan ya fuskanci cewa fa matsala tana cikin matsala, nan fa ce to shikenan, bari ya taimaki wannan matar. Nan fa ya ɗauko mai ake cewa baro, ya saka ta cikin baro, sai ya kawo ta gidansa. Nan fa ya ɗauki wayarsa yana so ya kira police, sai ya ga wani ya shigo, wannan wanda ya ta gashi nan ya biyo ta. Sai ya zo yana cewa, "Dan Allah mai gida, a taimaka min, da Allah a taimaka min, dan Allah." Ta ce, "Kai, wannan me kake nufi?" Ya ce wallahi ya yadda wayarsa ne, da Allah a taimaka masa, dan Allah. Yana koyi a taimaka mai dan Allah, yake ta so ya taimaka masa. Sai mutumin da yake can sai ga jiya kansa ke dan irin kaman iya pretending, irin kaman dai taimako ke nema. Sai ya ce, "Kaga oge, ina zuwa dai." Kawai mutumin nan sai ya rufe ƙofarsa. Bayan ya rufe ƙofarsa, kawai sai ya shiga gida, sai ya ce bari ya shiga ciki. Bayan ya shiga ciki, kawai ya ce bari ya ɗauko waya ya kira ɗan sanda. Iya ta tunani wannan fa ya gaskata abin da ke ta gaskiya ne ko ƙarya. Kawai sai ya ɗauke waya, sai ya gan shi kawai ya shigo mai gida. Can sai gan shi a zaune, ce, "Kai, ya ka shigo min gida baka gaya min ba?" Eh, can sai mutum ya ce to shikenan dai, iya ganin kamar dai yana so ya ga sai kamar tausayi ya bai tausayi, iya ta ƙoƙarin ya so ya masa kuka domin ya ji tausayin sa. Can mutumin sai ya zauna. Bayan ashe ita wannan tana bayan kasan kujera a kwance, shi kuma bai sani ba. Daman ita zo nema. Na ce, "Bari in tambaye ka wani abu ɗaya, kana ji na?" Sai ce eh. Can sai ya juya steering ya ce, "To kace wayarka an sace wayarka." Ita ma sai ta jikin ta bata, ka ce an sace waya, kuma yanzu gashi wayarka tana ringing. Can sai ce, "Wallahi ban sani ba, ashe tana jikina, ban sani ba." Can ya ce, "To me zaka gaya mani?" Ce, "A ba na faɗa ba, kawai ba sai na faɗa ba." Can ya ce, "A ka gaya min mana mai gida." Can sai gane cewa mutumin nan fa bai da gaskiya. Bayan ya tashi, mutumin nan sai ya taso. Kawai bayan ya taso, sai ya bi shi yana cewa ba shi wannan. Bayan ba shi ko sai danna shi, doke shi. Saboda ya san cewa wannan mutumin algungumi, ma'ana barawo ne ko ne. Ne kira fa sanda a waya fa. Bayan ya sa waya, sai kawai tashi ya zo ya kama tsohon nan ya riƙe shi. Tsohon nan shi ma dan ƙarfin sa dai, ya naushe shi, dinga dukan sa dai. Tsohon ne ya samu yadda wannan suka buge wayar dai, i gwara mai kai. Tsohon ne ya naushe shi, ya buga shi da ƙasa. Bayan ya buga shi da ƙasa, sai wannan mutumin, ita kuma tana ganin me yake faruwa. Can fa sai ya zaro wuka a ƙasa. Iya zaro wuka ya caka wannan tsohon fa, ya kashe wannan tsohon. Bayan ya kashe wannan tsohon, sai ya tashi sama yana zaune a nan. Nan fa ya ɗauko gas ya zuba a ko'ina, bari ya ƙona ko'ina, saboda idan an zo kar a samu wata hujja. Ya kunna wuta, ita kuma tana ciki, ga jikinta paralyze ta kama ta, ba za ta iya tashi ba. Nan fa ta dinga ƙoƙari ta motsa hannunta, amma hannunta ya ki motsuwa. Shi kuma ya kunna wuta ya shiga cikin mota, so ke kona gidan gabaki ɗaya. Nan fa ta ja abun window, ta buɗe abun window, sai ta rufe gurin window. Nan fa sai ga gurin window yana buɗewa, ana buɗe ana rufewa. Da ya ana buɗe ana rufewa, can sai ga kai da mutum kenan a ciki. Nan fa kawai na dawo sai ya buɗe.
Bayan ya ƙona gidan, sai ya ɗauke ta, amma jikinta tana tunanin to ina zai yi da ita bayan shi ne ya mata wannan allurar, ya ƙona kuma wanda ya taimake ta. Bayan ya ɗauke ta, sai ya sa ta a cikin motarsa, ya tafi ita gidan mai. Gashi ya zo ita gidan mai, amma tana buƙatar taimako, babu yanda ta iya. Nan fa ta yi ƙoƙari ta danna abin pin ɗin, ta cire abin, kuma ga tana so ta ce a taimake ta, ba ta iya ba. Wani yaro ya kusa ita, saboda me? Jikinta gaba ɗaya baya motsi. Tana so ta yi kuka amma ta kasa. Sai can uwar yaron ta ce masa ya to yaron ya bar gurin. Yana dawowa ko ya mayar da bel ɗin jikinta, domin ya riga ya mata allura ya kashe mata jiki. Nan fa ya zo wani guri ya faka motarsa. Bayan faka motarsa, yana so ya ɗaura motarsa ya yi mata fakin domin ya jawo ta, sai wani ɗan sanda ya zo gurin. Iya zuwa sai ya ce masa, "Me kake a nan?" Yake mai tambayoyi. Shi kuma sai ya ƙi yarda da ɗan sanda. Ɗan sandan ma shi ma kuma ya ƙi alamun fa wannan fa yana da laifi fa. Ya ga alamun yana da matsala fa. Akwai matsala a gurin wannan gurin. Ɗan sandan ne ya ce kai, bai yarda da wannan mutum ba. Sai ga matarsa a cikin mota. Can ya je ya same ta. Tana so ta ce masa help, help. Ga tana magana da bakinta tana cewa help, amma baya ji ɗan sandan nan. Can sai ke ce ɗan sandan, "Ɗan sandan, me kake yi a nan gurin ne?" Sai ce, "Kai, dakata min da Allah malam, bari in tambaye ta, saboda ban yarda da kai ba." Nan fa ya kasa kunne yana ta mata magana. Kan ka ce me, kawai Jack ɗin nan ya zo ya buga masa abu aka, sai ya sa shi a cikin wata mota, motarsa sai ya aje shi. Ya tuƙa motar nan tashi ya tafi, ya zo bakin ruwa. Bayan ya zo bakin ruwa, tana cewa ya taimaka mata dan Allah kai ya kashe ta. Nan fa ya sa ta a cikin kwale-kwale. Ya sa ta cikin kwale-kwale, ta ce dan Allah ya taimaka mata. Ya ce wallahi ba zai taimaka mata ba. Zuwa zai samu ya kashe ta. Kuma daman ba dai ta masa abin da yake so ba, ya gama abin da yake so da ita. Kashe ta zai kawai. Ta ce, "Ka yi haƙuri dan Allah, dan Allah ka yafe min." Nan fa sai ya zo kusa da ita. Zuwa kusa da ita da ke da wuya kenan. Ashe tana tare ta yi timing ɗinsa fa. Nan fa da bindiga a hannunsa tana kallon sa. Ka ce me, yana ta kallon ta, ya san za ta mai wani abu. Nan fa kawai kan ya juya ya ɗauko bindigarsa, kawai sai ta caka mai abu a wuya, sai ya harbi, harbin da ya harbi jirgin ruwan. Can fa kawai sai ta ga jirgin ruwan fa ruwa na bulbulowa a cikinsa fa. Ga wani bala'in kuma ya ƙara fitowa. Ga ta a tsakiyar ruwa, amma fa jirgin ruwan yana ta bulbulowa, kuma ga hannunta a ɗaure, ga ba ta iya tafiya fa. Nan fa ta ɗauke numfashinta cikin wannan ruwan fa. Nan fa Allah ya taimake ta, ta samu ta taho, hannunta ya fara motsi da ƙyar da ƙyar, ta samu ta kawo kanta bakin wani guri. Daga nan fa ta samu ta rayu fa, wannan mugun kuma ya mutu.